الحلال بين والحرام بين بينهما وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يواقعه. ألا إن في الجسد، ألا إن لكل ملك حمى، ألا إن في كل جسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، إذا فسدت، ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا إن لكل ملك حمى وأن حمى الله محارمه. Wannan hadisi a taƙaice ma'anan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halal bayyananne ne yake, haram shi ma bayyananne ne yake, sai dai a tsakankaninsu da kwai wasu lamura masu kaman juna, masu sanin su kaɗan ne, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi.
Alaihi wasallam.
Da yawa daga cikin mutane ba za su iya su bambanta su ba. Akwai abubuwa masu fuska biyu. Misali, kana zaune a cikin wato kasuwa, kana sai da wuƙaƙenka da ababen noma naka da dai sauransu, sai ga wani shahararren ɓarawo mai kashe mutane ya zo a wurinka zai sayi wuƙa. Zai yi wuƙan nan zai je yanka kaza da ita, zai yi kuma je kashe wani mutum da ita. To wannan abu kaga a zuciyarka, shin za ka sayar masa ko ba za ka sayar masa? A nan shubha ce. Hakanan kana zaune kana sai da alkama ko kuma kana sai da dawa ko gero, sai ga wata mai yin wato giya na burkutu ko kuma abin nan mai ake cewa wannan wani iri da na giyan da ake yi kamar su kushet ne ko menene. To irin waɗannan kaga ana yin su da dawa.
Da dawa.
Sai ta zo ka santa da ita dai, wannan dalilin da zai kawo ta kenan ta sayi wannan. To watakila ta sayi wannan dawa ta je ta nika ta abinci da ita, ta ci abinci.
Ta ci abinci.
Watakila kuma ta je ta sa abubuwa ta yi ta maida su abin nan, ta yi giya da su. To wannan ba akwai shubha. Haka nan dai abubuwa masu kama da juna din suna da yawa, shubha din da yawa. Ko kuma mutum an sani yana kasuwancinsa amma yana riba, riba na ainihi ko kuma riba na banki, duk dai ɗaya ne. Sai zai baka kyauta, to kyautan da ya baka zai ɗauki fuska biyu, daga kuɗinsa na halal na kasuwancinsa ya zo ya baka, ko kuma da interest, daga interest na banki ne ya zo ya baka.
Wannan na haram ɗin.
Kaga akwai shubha a cikin wannan. Duk da irin waɗannan abubuwa suna nan, domin shari'a idan mutum yana da kuɗin shi na halal ya haɗa shi da haram, to biyu duka ba za ta ce ai duk kuɗin ya zama haram ba, a'a, za ta riƙe shi dai akan wannan. Shine misali ɓarawo ko kuma wani mutum da ya samu kazar wani makwabcinsa ya kama, to idan bai yanka ba ya mayar, idan ya yanka a kimanta ya biya. To in ya dafa ya zama abinci, to ya mallaki wannan kazar. Idan yana da wani arziki na halal, kana iya ka ci daga wannan kaza saboda ya riga ya mallake ta, kuma haƙƙin wannan kaza ya zama a zimmarsa, ya zama a kansa. To wannan sai malamai da za su sani. In ka samu mutum ilimin shi kaɗan ne zai gane ba, sai ce ai haramun ne duka.
Haka. Ba zai gane ba.
To bisa ƙa'ida shi ne abin da ake so a je tukuna, ba mu kai ga abin da wurin abin da ya shafi rai ɗin ba.
Wannan haka. Eh.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa idan kana so ka nisanci abubuwa masu kama da juna ɗin nan, to kada ka zo kusa da su. Hukuncinka hukuncin mai kiwon dabbobi in yana kiwo da dabbobinsa kusa da gonakin mutane, in bai yi hankali ba zai fada a cikin gonakin mutane.
Zai faɗa.
Saboda haka kuɓucewa ko kuma ko abin da zai kuɓutar da shi ne ya nisanci gonakin mutane. Haka kuma kai abin da zai kuɓutar da kai daga haram ɗin nan, duk abin da ka yi shakkansa ka nisance shi a rayuwarka. Sai ya ci gaba da cewa lalle ku sani jama'a, da kwai tsoka a jikin gangan jiki. Wannan tsoka in ya daidaita ya gyaru, to duk ayyuka na mutum za su gyaru. In kuma wannan tsoka ta yi rashin lafiya, to duk ayyukan mutum za su lalace. Shi kuma ya ambaci ayyuka da sunan jiki. Wannan tsoka in ta yi lafiya, jiki ya yi lafiya. In ba ta yi lafiya ba, jiki bai yi lafiya ba. Ko kuma in ta lalace, jiki ya lalace. Kuma ya ce duk sarki yana da wato reserve nasa inda ya keɓe don kansa, kada a zo kusa da shi. To dukkan haramtattun abubuwa Suna daga cikin reserve na Ubangiji, abun da shi kaɗai ne da ikonsa zai yi abin da ya ga dama a ciki. Bai baka kai bawansa izinin kai wani abu a ciki ba. Don haka ka nisanci reserve na Ubangiji maɗaukakin sarki.
Haka.
To, za mu koma akan wannan tsoka da manzo Allah ya yi magana akai. Sun ce shine zuciya, jinin da yake cikin shi shine rai. Wannan ma duk maganar ba daidai ba ne. Wasu suka ce ai rai ɗin nan kamar iska ne yana gudana a jikin mutum, A cikin jini.
A cikin jini.
Saboda haka in ya fita sai ka ji, in mutum ya mutu sai ka ji uf, wani abu ya fita daga jikin shi. To ashe rai ɗin wani iska ne a jikin mutum yana fita, ba mai sanin shi sai Allah. To abin da dai gaskiyar lamari, rai ba mai sanin shi, sai dai da kwai alamu idan wato aka fura ma jariri za a gane lalle jaririn nan ya zama yana da ran shi. A lokacin ne zai iya ya gane abubuwa, ko da shike gaɓaɓun ba dukansu za su karɓi wato hasken rai ko kuma za su karɓi ayyukan rai su amsa mata a duk lokaci ɗaya ba ne. Kamar yadda dai wasu lokuta mu yi magana, jariri har lokacin da za a haife shi ba gani, amma yana ji.
Haka.
Saboda haka Ubangiji ya yi maganar ji da gani da kuma zuciya a wurare da dama cikin Ƙur'ani, amma yana fara da ji, saboda ji ɗin nan shi ne farkon abin da zai karɓar hasken rai, wato zai karɓi riska a cikin wato gaɓoɓin mutum ko kuma hawas na mutum. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, ya fara da ji. Amma jariri in an haife shi, ko da ran da aka haife shi, in wani abu ya faɗa kau a gida sai kaga Zai motsi.
Zai motsi.
Ashe yana ji. Amma gani, ka kawo yatsanka kan idon shi ka yi haka, baya rufe ido ko ya buɗe, don baya ganka. Sai ya yi kwanaki sannan ya samu daman gani ya fara. Haka nan sauran gaɓaɓu. To rai ɗin nan, muddin tana jikin mutum, sai ka ga jiki yana da zafi. Sai ka ga jiki yana da zafi. Da zarar an cire ta, sai jiki ya yi sanyi.
an cire,
Har ma wasu mutane ba sa ganewa cewa mutumin nan ya mutu, An taɓa jiki.
sai an taɓa jikin.
Wasu kuma sun ce da kwai alamu waɗanda za su nuna cewa rai ɗin ya fara fita daga jiki. Idan mutumin da ya kai halin wato mutuwa, shine ake ce masa muhtadar. In ya fara kallon sama, idon shi ya je sama bai dawo ba, an san lokacin rai ya fita. Manzon Allah ya ce rai, ido yana bin rai, don lokacin da tana fita ɗin nan shi yana gani, shi mutum yana gani, an ba iya faɗa, amma ido yana gani har abun nan. In ya fita, za a tabbatar kuma da wani abu daban, cewa baki zai buɗu, labba ba za su rufu.
Ba za su haɗe ba.
Ba za su haɗu ba, sai an haɗa su. Wannan ma ya nuna ya lalle mutumin nan ya mutu. Haka kuma hannaye daga nan iya nan da nan, in an ɗaga aka bari ba za su iya su kame kansu ba. Za a tabbatar cewa rai ɗin nan ta fita daga jikin mutum. To amma fitan rai ba mutuwar ta ba, mutuwar jiki ne. Saboda ita rai fararriya ce, Allah ya halicce ta, amma kuma ya halicce ta saboda ta rayu har abada.
Haka.
Rai tana ta'assuri da ayyuka na mutum na ɓoye.
Ita rai.
Ita rai, ayyukan da mutum zai yi na salaha da na karkata da ɓarna da miyagun ɗabi'u, irin wa'annan za su yi tasiri a kan rai. Ta zama rai ɗin nan ta koma halin dabbobi, ko kuma ta koma halin karnuka, ko ta koma halin shaiɗanu. Idan mutum yana da hali na ci da sha, kurum faɗuwa cikin dai abin da ran shi ke so wajen abinci da sha da sa tufafi da mata da menene, to kaga rai ta koma dabba. Ta koma dabba, ta ɗauki siffa na dabbobi masu ci da masu ci da masu faɗuwa a cikin wato munanan abubuwa kamar wannan alade da sauransu. Yakan yiwu rai ta yi ta'assuri da ɗabi'u irin na karnuka, Na fushi da fitina, fushi da faɗa. Kaga kare kullum shi faɗa yake yi, inda ya ga abin da hankalin shi bai ɗauka ba, ta bai taɓa yin haƙuri ba, sai dai faɗa.
Shikenan. Baya haƙuri.
To rai in ta zama irin wannan, za a ce tana da halaye irin na sabu'iyya, wato halayen karnukan jeji kamar su zaki da kura da dai sauransu.
Kerkeci.
Takan yi kuma ta zama shaiɗan in halaye sun zama na sharri, sai ka ga wani jikin da yake cikinta mai shi ya koma kan halaye irin dai na shirya makirce-makirce da sharri da fitina da ɓata tsakanin mutane da dai sauransu, ya zama shaiɗan. To amma kuma in rai ɗin nan tana jikin mumini salihi mai aikata abubuwa masu kyau kyau, mai ambaton Allah, sai ka ga rai ɗin nan ta tsarkaku, ta kyautatu, ta yi kyau, ta zama kamar mala'iku. Saboda haka shi ɗan adam ko ya bi hanya madaidaici ya aikata ayyuka mai kyau, ran shi ya fara ɗaukaka har ya kai ga matsayin karɓuwa a wurin Allah daidai da matsayin mala'iku, ko kuma mutumin nan ya koma ƙasa, ya koma baya, ya zama kamar dabba ko kamar shaiɗan wanda aka kore shi daga rahma. Saboda haka an sani rai takan yi ta'assuri da irin ayyukan da mutum zai yi. Saboda ana so mutum ya yi ayyuka masu kyau. Don me? Don waɗannan ayyuka masu kyau ɗin da yake yin su, gobe in ya mutu shiga kabari, su abubuwan da rai ɗin zai nuna masa za su, don duk abin da mutum ya aikata zai zanu ne, zai rubutu ne, zai zama kamar rubutu a zatin rai ɗin nan. Abin da ake nufi a nan, rai ya haɗa da duk abubuwa na riska a jikin ɗan adam. Rai in a matsayin cewa za ta karkata kurum akan abin da rai ke so, za a ce masa nafsu. Ko da cikin muke Alkur'ani ya yi amfani da kalmar nafsu akan rai lokacin da tana cikin gangan jikin ɗan adam. To amma inda Ubangiji yana ce inna nafsa la'ammaratu bisu, a nan rai lokacin da ya zama yana umarnin mai shi da abubuwa munana marasa kyau, za a ce mishi menene? Za a ce masa nafsu, nafsul ammara bisu. To idan ta kai matsayin wata rana mutum ya yi abu mai kyau, wata rana ya yi abu mara kyau, yana jujjuya kenan.
Yayi mara kyau.
To a nan ta zama kalbu, domin daga taƙallubi a cikin Larabci jujjuyewa aka ɗauki sunan kalbu wanda ake ce masa zuciya. Cikin Hausa watakila baya ba da wannan ma'ana, amma a Larabci duk suna ba da ma'ana. Kalbu ɗin nan shine rai lokacin da ya yi abu mai kyau, ya zo kuma ya yi abu mara kyau. Amma kafin ya kai ga wannan matsayi, akwai matsayi na rai wanda ake ce masa lawama. Can Ubangiji yana cewa la uqsimu bin nafsi lawama. A farko dai ammaratu bisu, tana foron mutum da yin miyagun abubuwa.
Ita rai ɗin.
Ita rai in ya zo ya aikata su, kuma ta zo ta yi mishi launi, ta yi mishi nadama, ta nuna masa ya za ka yi haka, ya za ka yi bayan ta saka kayi.
Akwai nadama. Bayan ta saka kaya.
To in ta kai ga matsayin wato yau ka yi abu mai kyau, ka yi tafiya da shi, can kuma sai ka zo ka fada cikin mara kyau, ta zama kalbu. To in ta kai matsayin auna abubuwa duka da ma'auni, ta auna su kafin ta aikata wani abu, sai ta auna shi sosai, ta ga amfaninsa, ta zama akulu, hankali. To in ta kai ga matsayin cewa ayyukan kirki kurum suke fita daga gare ta, ta zama rai, ta koma asalinta kenan.
Daga jikinta.
Saboda haka ayyukanmu suna ɓata rai. Duk ƙoƙarin da ake yi na ibada da menene don a koma da rai ɗin nan yadda Ubangiji ya halicce ta tsarkakakkiya, ba ta da dauɗa, ba ta da wasu karkata, ba ta da zunubi, ba ta da laifuffuka, ba ta da komai. Irin wannan matsayi in ta kai, sai a ce mata ta zama rai, wato almulhama. Mulhama ɗin nan wasu suna ajiye ta a farko, amma mulhama hakika ita ke ran da za ta yi maka, za ta ilhamtar da kai, za ta Jawo maka abu mai kyau a zuciya, abu mai kyau, abu mai kyau, daga baya sai ta kai ga matsayin wato natsuwa.
Ka samu cikakken natsuwa.
Ta samu kyakkyawan natsuwa. Natsuwa ba ta samu ga mutum sai in ya tabbatar cewa tsakanin da Allah ba faɗa.
Tukuna kake samun wannan matsayin.
Na ƙwarai kuwa.
Na natsuwa.
Sai ka tabbatar cewa tsakaninka da Allah a bisa saninka ba wani abu da zai kama ka da shi na laifuffuka ɓoyayyu ko bayyanannu. In ka samu wannan za ka samu nutsuwa. To in wannan bai samu ba, nutsuwa babu shi. Shi ne kowa zai yi ibada har ya kai ga wannan nutsuwa. Ubangiji yana ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Yaqin ɗin nan ya ƙunshi abu biyu. Mutuwa shi ma yaqini ne, domin duk mutum ya san zai mutu, kuma ya bai tabbatar da lokacin da zai, amma ya san zai mutu.
Amma dai ya san zai mutu.
Akwai yaƙini cewa a yanke zai mutu, saboda ya zama yaƙini. Hakanan kuma yaƙini shine nutsuwa cikin harkokin imani. Mutum ya kai ga matsayin cewa ya yarda da Allah, Allah kuma ya yarda da shi. Shine yana ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbik, ya ke rai mai nutsuwa ki koma wajen ubangijinki, radiyatan mardiya, ki koma kin yarda, halin kasance kin yarda da sakamakon da Ubangiji ya yi miki, ke kuma yardajjiya ce, yardajjiya ce a wurin ubangijinki. Wannan fa muna amfani da rai ɗin nan mun ɗauke shi mace ne, amma a larabci rai namiji ne.
Akan namiji yake.
Ko da shike Hausan ma rai kalmar da za ta zama irin wannan tun da babu alifi a bayanta, za a yi amfani da namiji ne.
Namiji.
To saboda haka shi rai zai ɗauki waɗannan halaye duka. Farko dai kamar yadda muka ce, in ba mu ɗauki mulhama ɗin farko ba kamar yadda muka zaɓa, mulhama ɗin can baya ne, sai ammara bisu'i, bayan ammara bisu'i lawama, bayan lawama sai a zo da wato abin nan mutma'inna, bayan mutma'inna radiya, sai mardiya. To amma kafin ta zama mutma'inna ɗin dole sai ta zama mulhama. Ilhama ɗin nan shine abin da zai shiga cikin ran mutum. Mutum an ce zai iya san matsayin shi wurin Allah da irin yanayin da Ubangiji yana sanya shi a ciki, kuma zai iya gane ran shi ɗin wani iri ne. Yaya haka zai faru? Idan ka ga Ubangiji yana tsaida ka cikin abubuwa masu kyau kullum, ya sa ka cikin ayyuka masu kyau, kana ibada, kana alheri, to lalle matsayinka kenan a wurin Ubangiji. Wannan shine matsayinka a wurin Ubangiji, domin Ubangiji yana tsaida ko kuma yana saka mutum cikin abin da ya dace da shi. In mutum nasa ne sai saka shi ake abubuwa masu kyau, abubuwan darajantawa, abubuwan ɗaukaka. In kuma mutumin nan wato tozartacce ne a wurin, yawwa, tozartacce, lalatacce ne a wurin Ubangiji, sai ya sanya cikin ayyuka miyagu, ayyukan banza waɗanda ba su da amfani.
Lalatacce,
Saboda ya faɗa a cikin Ƙur'ani: Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab. Shin baka gani ba duk abubuwa suna wa Allah sujada? Wato duk gaba ɗaya abubuwa suna wa Allah sujada. Rana yana wa Allah sujada, wata yana wa Allah sujada, taurari suna wa Allah sujada, duwatsu suna wa Allah sujada, itatuwa suna wa Allah sujada. ‘Yan adam kuma rabi suna wa Allah sujada, rabi ba sa sujada. Saboda haka Allah Ubangiji ya yi wa, wato ya ɗaukaka waɗanda suna mishi sujada ɗin nan, kuma ya tozarta waɗanda ba sa sujada ɗin nan. Don haka yake wa kasirun minan nas wa kasirun haqqa alaihi al'azab. Wa man yuhinillahu, duk mutumin da Allah ya tozarta shi, fama lahu min mukrim, ba shi da wanda zai karrama shi, wanda zai ɗaukaka shi. Saboda haka abubuwa biyu ne, ɗan adam sun kasu kashi biyu: akwai waɗanda maɗaukaka, akwai kuma tozartattu. Maɗaukaka su ne waɗanda Allah Ubangiji ya tsarkake su ta hanyar tsarkake rai har su kai ga matsayin da miyagun abubuwa ma sun daina shiga zukatansu. Miyagun abubuwa, barna da abubuwa da waɗanda mutumin kirki ba aikata su ɗin nan na kowane iri.
Abin da ya shafi ibadansa ko mu'amalarsa da mutane ko sha'awar zuciya, duk dai abin da Allah baya so din ya daina shiga zuciyarsa.
Haka.
To mutumin nan Allah Ubangiji ya karrama shi, haka din zai yiwu. To idan mutum ya ga kullum shi yana ciki, yana faɗuwa cikin abubuwan da Allah baya son su ne, to ya faɗi daga idon Allah, Allah ya tozarta shi. Saboda haka ya kore shi, ya haɗa shaidan da shi. Don haka yana faɗa a cikin Qur'ani: wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk mutumin da ya makance gabarin ambaton Allah, wato mutumin da zuciyarsa ta makance ta manta da ambaton Allah, muna haɗa shi da abokin zama, abokin rayuwa, shine qarini, aboki shaitan, sai ya zama shaitan shine abokin zaman shi. Duk mutumin da zuciyarsa ta wato ta makance ta mutu ga ambaton Allah, to abokin zaman shi shine shaitan. Shaitan ko ba zai ce masa ka je ka yi sallah ba, ba zai ce masa ka je ka yi zikiri ka ambaci Allah ba, zai ce dai ka sha giya ka ji daɗin ka, ba ruwanka, duk abin da ake faɗa maganan banza.
To agar makalla, rai ko zuciya, wanne ya fi ƙarfi akan jikin ɗan adam? Wanne ne ya fi iko da ɗan adam?
Wato su dukansu abu ɗaya ne, halaye ne. Rai shine yana da, shine wato abun nan, rai shine mai yin komai da komai. Rai.
Rai shine mai yin komai da komai.
Amma su zuciya ƙofofi ne. In sauran ƙofofi na alheri sun toshe an shiga zuciya, to sai ka ga rai ɗin nan yau a nan yau can, don bai samu iko yadda ya ga dama ba, sarautar shi bai yi ƙarfi ba.
Haka.
In kuma ya zo wurin hankali, wani lokaci yakan yi abu mai kyau, wani lokaci kuma ya yi abun da ba mai kyau ba. Misali, hankali abu ne muhimmi, shi ne ma'auni wanda za mu auna abubuwa da shi. To amma hankali ɗin ma akwai abin da ya fi shi, shine wahayi. Ya zamana kaifin shi da ilimin shi da sanin shi ya kasance ya bi wahayin Allah.
Shi hankali.
Shi hankali. Kar ya zarme je shi kaɗai zai yi abubuwa. Misalinsa kamar mutum ne ya ga ana sikeli, ana auna abubuwa da shi. Kaga sikeli yana adalci. To amma cikin abubuwa akwai abin da ya fi ƙarfin sikeli.
Yana
Ka ji ka samu dutse, sikelin zai auna dutse ne?
A'a.
In an ajiye dutse a kansa sai ya tafi.
Sai kare shi.
To hankali duk girmansa, duk sanin shi da Allah ya baka, ya ba shi, duk ƙarfin shi, akwai abubuwa na lamuran Allah waɗanda shi hankali ba zai kai su ba, ba zai iya sani su ba.
Haka. Haka.
To in ruhi yana da iko a kansa, zai dakatar da wato hankali a daidai inda ya kamata ya tsaya. Saboda haka ana buƙatar ruhi ya yi ta'asiri a kan jiki yayin da ya yi ta'asiri a kan sauran waɗannan abubuwa duka.
Haka.
Ita rai mai son a yi abin zuciya, rai mai son zuciya, rai wanda zai zama yana son abubuwa masu kyau da abubuwa mara kyau, wato zuciya kenan, duk biyu yana so, yana so wannan, yana so wannan, yana so aljanna, yana so wuta kuma.
A'a.
To hankali shi kuma shi yake rarrabewa.
Shi ke rarrabewa.
Shi yana da kyau da rai ba sa rabuwa, sai dai in abun ya yi zurfi. Ruhi shine wahayi, sai ya yarda da duk abin da Allah ya tsara.
Akar makalla, mun gode. A nan za mu tsaya, a nan za mu kwana, sai kuma wani sati insha Allah.
To madalla, to madalla,
To jama'a, a nan za mu tsaya, sai kuma wani sati insha Allah zan sake gayyata malam ci gaba da wannan shiri namu na hikimar musulunci. A madadin sa ne nake muku sallama.
to ma,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
to ma.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله.